Mu so mu san sunan wannan mai kayan Fulani.
Sunana Aisha Fulani, wacce aka fi sani da Fulani.
A to, muna so a ɗan taƙaice ki ba mu tarihin yadda kika fara fim.
Eh to, gaskiya a yacce na fara fim, akwai wani da muka haɗu da shi a Facebook. Kusan na san shi a baya da jimawa, amma ba sani sosai ba. Ana ce masa Najib Marubuci. Mun haɗu da shi a nan muna gaisawa har nake faɗa masa ra'ayina akan fim. To gaskiya a lokacin ina ɗan jin tsoro saboda na san zan iya samun matsala da gida akan hakan. Sai na ba sa damar akan cewa zai iya zuwa gidanmu ya nemar min izini. So a haka dai ina tunanin in faɗa masa, ina tunanin in fasa, har dai na faɗa masa. Sannan ya zo gida na gabatar da shi. Sannan shi ma ya faɗi ƙudurin da na faɗa masa wanda na cewar ina so in fara fim.
A wace shekara kenan?
Eh to.
Kin manta. Yanzu kin yi shekara nawa da fara fim?
Shekara ta ɗaya.
Shigowa harkar fim? To, a fim ɗin Macen Sirri, mun ga rawar da kike takawa ta hatsabibiyar Bafulatana da take yin abubuwa na abin mamaki. Shin ta ya kika samu labarin wannan fim har kika zo aka saki a ciki?
Eh to, gaskiya an ce duk inda rabon mutum yake sai ya zo. Allah ne zan shiga wannan fim ɗin, kuma tun farko ma akwai wani da muka haɗu da shi ana ce masa Mujahid 80. A haka muna waya da shi har ya buƙaci yana so za mu zo mu yi aiki. To sakamakon aikin da suka fara da ni, Sirrin Ɓoye. To sakamakon wannan, bayan an gama aikin na ga ina da buƙatar zama a kamfanin saboda rayuwar ya mun. Sakamakon haka Allah ya sa da rabona a Macen Sirri har ni ma na fara.
Wanne kamfani kenan?
Sirrinsu Media.
To, ganin dacewa ya ga dacewarki ne a ki zo ki taka rawa a fim ɗin Macen Sirrin, ko kuwa akwai wani bajinta da ya gani taki ya sa ya ga ya dace a zo ya kake saki a wannan fim?
Eh to, gaskiya zan iya cewa ya ga jajircewa ta sakamakon wani fim ne har ma yi mun magana. To zan iya cewa saboda ya ga cewar zan iya bayar da abin da ake buƙata shi ya sa yi mun magana.
Kuma kin bayar da abin da ake buƙata?
Eh to, gaskiya ba laifi, ina iya bakin ƙoƙarina.
Kina bayar da abin da ake buƙata. To masha Allah. To yanzu kaman rawar da kika taka a cikin fim ɗin Macen Sirri, ya za ki kwatanta ta da irin fina-finanki da kika yi?
Eh to, gaskiya ina jin daɗin shirin sosai. Yana min daɗi, zan iya cewa kusan shi ne, to ba zan ce shi ba saboda zan iya sa Sirrin Ɓoye a farko gaskiya, saboda kafin Macen Sirri mutane da yawa sun mun magana akan Sirrin Ɓoye. Zan iya cewa shi ne na biyu wanda nake ganin cewa shi ne mutane da dama suka san ni akan shi.
To amma kuma rawar da kike taka kaman a Macen Sirri ya fi na Sirrin Ɓoye.
Gaskiya haka ne.
To yanzu kaman wanne irin ci gaba a rayuwarki ta fim Sirrin Ɓoye ya kawo miki?
Gaskiya da yawa. Domin ba zan manta ba, akwai wani kyauta da na samu a lokacin sakamakon Sirrin Ɓoye. Wani da ya ganni a Sirrin Ɓoye lokacin mun haɗu da shi. Lokacin gaskiya ba waya a hannuna, sakamakon wayana ya ɓata muka haɗu da shi. To sakamakon ya ganni a Sirrin Ɓoye mun kyautan waya a lokacin.
Eh to, shi wanne ci gaba kika samu a dalilin Macen Sirri?
Gaskiya Macen Sirri akwai ci gaba da yawa. Domin mutane da yawa a yanzu a haka ina samun wasu ayyukan da yawa sakamakon wannan role ɗin da nake taka a Macen Sirri.
To yanzu kaman a matakin fim ɗin da kuke na Macen Sirri, yanzu ina wanne fata kike game da fim ɗin?
Gaskiya ina fatan Allah ya ƙara ba mu nasara da ci gaba, ya sa nasarori a cikin al'amuran, sannan ya ƙara mana nasara da ci gaba.
Da ci gaban al'amuran fim ɗin. To sannan akwai mutane da suke ganin ku su ce suna son ku da aure, da wannan ƙofar ki a buɗe take?
Shi aure nufi ne daga Allah, sannan kuma lokaci ne. Sannan kuma a duniyan nan gaba ɗaya babu abin da ya fi aure.
Eh, kina nufin yanzu duk wanda yake a shirye ya shirya auren ki ya zo ya ƙwanƙwasa ki?
Zan yi farin ciki da hakan domin shine abin da ya fi komai.
Za ki buɗe ƙofar?
Gaskiya akwai masoya, amma ba na aure ba. Domin shi aure yana buƙatar ka duba mutumin da kake jin cewa za ka iya rayuwa da shi, ɗabi'arsa ya yi masa. Dole sai ka tantance halin mutum na gari da kuma wanda ba na gari ba.
Eh, to akwai tsafe-tsafe da aka ga kina cikin fim ɗin Macen Sirri, ki mai da wannan wata halitta, ko ya kike yin wannan abu?
Eh to, ba wai abu ne da nake yi da kaina ba, amma abin yana fitowa daga zuciyata. Shi ya sa abun yake matuƙar yin kyau har ma yake burge 'yan kallo.
Zuwa yanzu menene fatan ki a harkar fim?
Gaskiya ina da fata da yawa, amma ina roƙon Allah ya cika min duka burin da nake da shi na alkhairi.
To yanzu kamar wanne abinci kika fi son ci?
Ina son shinkafa da wake da mai da yaji amma manja.
Eh. To saboda a baya mun ganki a kamar a sirrin ɓoye ƴar figigiya, kuma yanzu mun ganki kin zama ƴar lokuta. Shin shinkafa da wake ce ta hura ki haka?
To ai ita ce sirrin. In ma kin san kina so ki ƙiba, to ki sami shinkafa da wake ki ringa ci, za ki ƙiba.
To yanzu da kika zama ƴar lokuta, kina ganin akwai, ba kya ganin akwai matsayin da ba za a iya saki a fim ba saboda kin zama kina da ɗan jiki?
Eh to, akwai yanayin da gaskiya wani abun kana so sai dai dole ka haƙura a sa wani, kasancewar ba yanayin jikinka ake so ba.
Eh.
Akwai irin waɗannan matsatsalun da nake samu.
To yanzu a duk matsayin da aka iya baki za ki iya taka shi, za ki iya yin sa a fim?
In sha Allahu.
Yanzu an ce ki kuka, za ki iya kuka?
Zan iya in sha Allahu, duk da cewa shi zuwa yake yi.
To yanzu ya ɗan zo mu gani.